In halin buƙata yasa yan uwa, wato zaka ga nasusin shari'a akan sha'anin wato miƙawa da yin sadaka da kyauta da bayanin yadda masu roƙo suke suna da yawa. Kamar za ga shari'a tana son miƙawa, shari'a ba ta so ta ga mutum cikin kunci. In ka duba, shari'a ba ta so ta ga mutum yana cikin buƙatar da har mutum buƙatar za ta kai shi ya zama ko ya saba wa Allah. Wallahi ko wanda buƙata za ta iya kai shi ma yarda yaban musulunci. So nawa aka yi haka? Rashi. Kuma wannan laifin waye? Laifinmu ne mu al'umma. Laifinmu ne al'umma. Kaga mutum ɗaya ya tara abin da sama da miliyan 100 za su ci, alhalin ga makocinsa, ga ɗan garinsu, ga wani ɗan uwansa yana kwana bai ci ba bai sha ba. Wani sai ya ta'arrubi ga kansa tukunna zuwa ga wata halaka, sannan zai iya samun abin da zai ci. In muka tafi akan haka, to Allah ba zai ƙyale mu ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Kai kana da shi ka ci ka sha, ga ɗan uwanka ga abokinka baya ci baya sha. To laifin akan mu yake, akan al'umma ne, wallahi akan mu ne. To kuma a cikin halin da ake ciki a wannan lokaci kenan, duk yadda kake zato a yau ana cikin wannan yanayin. Mutum ya kwana ya yi ni, ya kuma kwana ya yi ni bai ci ba bai sha ba, ga makocinsa ko ga ɗan uwansa ko ga abokinsa, shi kuma ya rasa yadda zai da dukiyar. Allah zai bar wannan? Ƙarshen tabaku shine irin jarrabar da yiwuwa ita ce jarrabar da ake taimana da abubuwa na bala'ai. Tun da za ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin ba lokaci na tsarki, lokacin annabi yana nan ga tsarki a zuciyar sahabbai, ga taimako, wa yusiruna ala anfusihim, amma ka ji manzo Allah yana cewa tasaddaqu, ku yi sadaka, tasaddaqu. Gashi faɗin ya haɗa maza da mata, tasaddaqu, amma manzo Allah kuma ya koma kan mata, tasaddaqana, kuma ku yi sadaka, tasaddaqu, maza ku yi sadaka, tasaddaqana, kuma mata ku yi sadaka. A wancan lokacin baya kuma a yau. Da Allah yan uwa mu dinga kula, yawa mu duk shi hidima da addini, wato kowa da abin da Allah ya hore masa shi zai hidima da addini. In kai malami ne baka da shi, to abin da Allah ya hore maka ilimin ka hidima da addini da shi. In dukiya ce da kai, Allah ya baka dukiya, kai ba malami ba, to ka tsaya a mukamin ka yi hidima da addini, ka yi da'awa zuwa ga addini da dukiyarka. Duk sunna ta nuna haka. Wasu ba da dukiya aka ja su zuwa ga musulunci ba, manzo Allah dinga musu alheri, ya dinga ba su dukiya, wannan ne janyo su zuwa ga musulunci. To kai ma kai ƙoƙari ka dinga yi hidima addini, hidima ga janibin sayyidina Rasulullahi da dukiyarka. Domin la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'ami. Allah ya shirye mutum ɗaya saboda kai, saboda mutum ɗaya saboda kai ya fi wurin shugaba. To mu bi faɗin annabi, abin da manzon Allah ya gaya mana mu bi in dai da gaske miki. Su manyan wanda suke fana'i cikin annabi za ga ai ba haka suke zaune ba, da'iman cikin aikin annabi. Ga shau ya faɗa ajiru, ni ajiri ne na manzon Allah, aikin annabi nake miƙawa, bayarwa. Ba za ga wani na gefen su ko kusa su yana cikin halin buƙata ba. Yama sai dai wanda ya dinga miƙawa, ya dinga miƙawa, ya bayar nan ya bayar nan, manzo Allah ya dinga kwatantawa alayhi salatu wassalam. To kai ma ka miƙa, ka bayar, ka bawa mabukata, sai ya zama ka samu arziki a duniya, ka samu arziki a lahira. To mu je.